Allah ya ce yaya al'amarin zai kasance lokacin da za mu zo da mai ba da shaida akan kowace al'umma. Waje ina bika ala ha'ula'i shahida, sannan kai kuma mu zo da kai don ba da shaida akan wannan al'ummarka. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud, ina so ka karanta mun alƙur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, manzon Allah, in karanta ma ƙur'ani bayan wa kai aka saukar wa ƙur'ani? Ya ce ina so ne in ji ƙur'ani daga wani na. Abdullahi dan Mas'ud sai ya sabo Suratun Nisa yana karantawa har sai ya iso kan wannan aya. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin. Allah ya ce yaya al'amarin zai kasance lokacin da za mu zo da mai ba da shaida akan kowace al'umma, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida, sannan kai kuma mu zo da kai don ba da shaida akan wannan al'ummar taka. Ya ce da ya juya sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Annabi sai ya ce mishi to karatun ya isa, ya isa. Maganar babbar magana ce ko ba babbar magana ba ce? Babbar magana ce. Wato yadda abun zai fito maka, misali, duk duniya ba abin da manzon Allah yake so a al'ummarsa kamar wannan al'ummarta. Yadda manzon Allah yake son al'ummar, kai ba za ka iya lissafin soyayyarsa gare mu ba. To sai aka ce kuma in sun yi laifi ya zo ya ba da shaida. Jama'a kun fahimci misalin? Wato man sabi yadda misalin yake, Allah ya sauwaƙe. Kamar a ce misali laifi ne, kai ka san laifin da ne, da aka tashi wadda zai zo ya tabbatar da laifin a hukunta ne, sai aka ce ka zo ka ba da shaida. In ka kalli alakar mu da kai, aka ce kai za ka ba da shaida a kaina, kai kanka wannan shaidar ai za ta dame ka. Yadda yake son al'ummar, da wani bare aka ɗauko ya ba da shaidan, kaga sai ya ba da shaidan. To amma wadda ya fi kowa ƙaunar ka aka ce ya zo ya ba da shaida, kuma in ka yi ba daidai ba za a azabtar da kai, kaga shi ma mai ba da shaidan ai zai shiga damuwa game da shaidan. Amma mun fahimta? Wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Allah ya ce wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Allah ya ce ranar da za mu tayar akan kowace al'umma, cikin kowace al'umma wadda zai ba da shaida akan wannan al'ummar, annabinta, manzonta. Waji ina bika shahidan ala haula, kai kuma za mu zo da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ba da shaida akan waɗannan. Jama'a mun fahimta? Kowane annabi Allah zai kira shi ya zo ya ba da shaida akan al'ummarsa.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Wali kulli ummatin rasul, Allah ce kowace al'umma tana da manzo. Sai ce fa'iza ja'a rasuluhum, idan manzonsu ya zo, domin ba da a fara musu hisabi ba sai manzonsu ya zo ya tsaya, ana tambayan su, ana tambayan shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da haka kan mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za a kira mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai a kira Annabi Nuhu. Allah zai ce ma Annabi Nuhu, na aike ka wajen mutanenka, ka je? Zai ce na je. Saƙon da na baka ka kai wa al'ummarka ka isar? Zai ce ya isar.
Allah sai ya tambayi al'ummar, sai ya ce musu, Nuhu ya zo muku da aiken da na aike shi? Sai su ce ba mu taɓa ganin shi ba. Sai Allah ya tambayi annabi Nuhu ya ce, to waye zai zama maka shaida aiken ka isar? Ina so ku gane yadda za a yi keke da keke. Ai Allah ya san ya isar, to amma zai ce ya kawo shaida. Jama'a mun fahimta? A'a, ba mai baka mafita, kai da ka ba kanka mafita. Yawma yanfa'u sadiqina siduquhum. Allah ce rana ce da mai gaskiya gaskiyarsa ta fishe shi. Sai annabi Nuhu ya ce al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su ba da shaida na isar. Shikenan sai al'ummar a yi ta ruwan ayoyin annabi Nuhu da mutanensa, har barazanan da suka yi da su kashe shi, artabun da aka yi, wannan sai ya zama shaida akan annabi Nuhu ya isa. Yana daga cikin shaidu da za su ba da shaida akan ɗan adam a ranar alkiyama shine mala'iku. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu, lallai Allah ya ce za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya. Allah sai ce wa yawma yaqumul ashhadi, da ran da shaidu da su tsaya don ba da shaida. To daga cikin waɗanda da su yi shaidan akwai mala'iku. Kai kaɗai ne zaka ga ruwan shaidu kawai, kowa yana jira a kira shi yi bayani a kanka. So ka zo ka yi rayuwar da bata wuce shekara 40, 50, 60, 70 ba, duk ka ɓata lokacinka. Allah ya a Ƙur'ani yake cewa waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid.
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Allah ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Allah ya ce kowace rai za ta zo filin alkiyama ma'aha tare da ita sa'iqun, wadda zai taso ƙeyarta zuwa gaba ga Allah, wa shahidi, da wadda zai ba da shaida a kanta. Yadda ka ga ɗan sanda ke tasa ƙeyar mai laifi, duk duniya haka kowa zai isa filin alkiyama. Mala'ika ɗaya ya tasa shi a gaba, ɗaya yana riƙe da takaddun aikinsa, zai isa ya ba da shaida a kansa.